Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Suda, wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin kun ji cewa ɗan Kanada ya sha kaye wajen ɗan tsigigin mutumin nan. Abokin tafiyarsa kuma ɗan Ba'agale, duk da hanya suka haɗu har zama kamar ɗan uwansa. Don haka ɗan Ba'agale ransa in yayi dubu ya ɓaci, sai zo yana ƙoƙarin ya ɗaga ɗan ƙane. Can ɗan ƙane ya motsi, ya yunƙura, ya miƙe, suka yi ido huɗu da ɗan Ba'agale. Shi dai ɗan ƙane a ruɗe yake, sai ya tambayi ɗan Ba'agale, shi da wannan ɗan tsigigewa aka kayar ne, shi ne ya kayar ko shi aka kayar aka kuɗin? Na muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Wannan tambaya ta ɗan ƙane mai sa zuciya ta canja farar ɗaya, gaban haushi gaban dariya, sai ta sa ɗan Ba'agale ce da ɗan ƙane, ta wucin sulutun wofi shawara ki, kada kake neman tafiya lahira kake wannan zance. Ɗan Ba'agale kuma ya kalli ɗan ƙane sai ya fashe da dariya, ganin yadda ya muzo muzo kamar wanda ciwon kwalara ya kama shi. Lokaci guda ya canja, kuma gashi garin juya shi da ake a sama da 'yan kuɗinsa sun zube. Da haka sai ɗan Ba'agale ya ce da ɗan ƙane, bari na je na karɓo maka naka kasan. Ɗan ƙane ya tsaya, shi dai kansa sai juya yake, bai san a inda yake ba. Kawai sai jin kiɗa yake kuma ana ta ihu. Shi ko ɗan Ba'agale da ya je ya nemi a ba ɗan ƙane haƙƙinsa. Tunda haka ake, wanda ya kaye ya ɗebi kashi 3 bisa 4, wanda aka kayar ya ɗebi kashi 1 bisa 4. Da ya je wajen su wannan ɗan tsigigi a raba a ba ɗan ƙane nasa, sai ɗan tsigigi shi da mutanensa suka ce su ba su haka. Sai dai ɗan Ba'agale ya isa ya tuɓe, ya ta ba su baki har ya gaji. Suka ƙi, sai ransa ya ɓaci, ya ce a da filin zai karɓar masa kuɗin. Da haka a fagen kokawa sai wasa ya dawo sabo. Ɗan Ba'agale ya kwaɓe rigarsa ya yar, wata mata na tallar ruwa a cikin tulu, ya wuf ya ɗauke tulun ya shanye ruwan gaba ɗayansa. Ya ga wani ƙaton daro cike da funkaso, ya ɗauko ya cinye. Ya sake waiwayawa, ya ga wata tsohuwa ɗauke da wani sanho cike da zogale, shi ma ya ɗauka ya cinye. Da abin nan da ɗan Ba'agale yake a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yake yinsa. Da haka sai kallo ya dawo wajensa. Kuma ashe da abin da yake ci ba a cikinsa yake zuba ba, a cikin wannan ɗan tsigigin mutumin nan yake zuba. Da haka wannan ɗan tsigigin mutum sai ji cikinsa ya masa ƙabe-ƙabe kamar zai tafi lahira. Kafin wani lokaci sai rasa inda kansa yake. Shi ko ɗan Ba'agale da ya ga haka sai je cafe shi, ya sama da shi, ya buga da ƙasa. Wannan ɗan tsigigin mutum, duk wanda yake wannan waje ya zaci ƙarshen rayuwarsa kenan. Don haka duk wanda yake wurin hankalinsa in ya dubu ya tashi saboda tsorata da suka yi da ɗan Ba'agale. Nan da na aka kawo duk kuɗin aka ba ɗan Ba'agale, shi kuma da ya karɓa ya ba ɗan ƙanin rabi, ya ce su bar wurin. Nan da nan suka ɓace suka yi yamma. Da suka yi nisa sai ɗan Ba'agale wa ɗan ƙanin sallama suka rabu. Ko da suka rabu sai ɗan ƙane ya je rumfan mai sai da goro ya maƙale, ya sayi abinci ya kwanta ya huta. Da taro ya ce ya cinye, sai kowa ya rinka naɗe kayansa yana yin gaba. Da haka sai ɗan ƙane shi ma ya sayansa, ya canza kayansa ya yo gaba. An ce hanya mai haɗin zumunta dole. Ko da ɗan ƙane ya gaba sai tafiya ta sake zama masa sabuwa, don bai san inda zai nufa ba. Can ɗan ƙane ya hanga, sai ya hango wasu mutane ayare guda ana tafa ana kiɗa. Nan da na ya ƙara taku ya kai gare su, shi ma ya shiga yamma. Yana zuwa sai ya ga ashe masu wasa da kura da biri ne. Su ma sun ɗau hanyar su ta zuwa babbar kasuwar Gujungu. Ɗan ƙane ya shiga cikin wannan ayare kicin kicin kamar dama tare suke. Waɗannan mutane kafin su ƙarasa wannan babbar kasuwa ta Gujungu sai da suka yi kamar kwana 5 da yake a ƙasa suke tafiya. Kuma duk inda suka tarar da wani babban gari a hanya sai sun taɓa wasa sannan su gaba. Duk wannan tafiya da suke ɗan ƙane yana cikin su, kuma duk irin alherin da suke samu yana gani. Nan da nan sai waɗannan mutane suka karya masa zuciya. Yaje yana da sha'awar wannan sana'a, domin shi duk hanyar da za ta kawo kuɗi da wuri yana santa. Da haka sai ɗan ƙane ya sa jiki sosai a wurin waɗannan mutane, sai suka saba. Daman wannan ari da ɗan ƙane biyu sun kasu kashi biyu. Akwai masu wasa da wani namijin kure, akwai kuma masu wasa da biri. Sai suka canza shawara a je a ci kasuwar Wudil, in ya so daga baya a zarci zuwa Gujungu. Shi kuma mai wasa da kuran nan ya ce shi kam ya gaji, don so yake je kasuwar Gujungu, idan ya taɓa wasa da wannan kuran sai ya sayarwa da masu maganin gargajiya su yanka su rinka ba da laƙani idan an zo nema. Shi kuma ya koma gida ya huta, ya ɗan riƙa tsakura abin da ya tara. Da masu wasa da birurrukan nan suka ji bayanin mai wasa da kura sai suka yi sallama da shi, ya hanyar Gujungu, su kuma suka yi Wudil. Waɗannan mutane sun kasa ɗan ƙana hankali, sai rasa zuwa zai bi.
Ya yi dawurwura daga can sai yanke shawara ya bi mai wasa da kura, don shi kaɗai ɗau hanyarsa, don yana ganin in ya bi shi zai samu wani abu. Nan da nan sai ɗan ƙane ya ƙara sauri ya je ya samu wannan gardi mai wasa da kura, suka sake gaisawa. Ya ce masa, ai gani ne ka taho kai kaɗai, shine na biyo ka, don tafiya mutum biyu ta fi daɗi. Sai gardi ya ce da ɗan ƙane, amma na yi murna, sai dai ni tafiya ta gajeriya ce, don so nake na sayar da kuran nan zan koma gida. Dama ɗan ƙane tun a hanya ya ga yadda suke ta wasa, kuma ya ga yadda suka yi ta samun alheri. Da ɗan ƙane ya ji gardin ya ce zai sai da kuran nan, sai ya tambaye shi ya ce, ɗan uwana, in ranka ba zai ɓaci ba, dan Allah kafin ka shiga wannan sana'a ka yi wani shiri ne? Da gardi ya ji wannan tambaya sai ya ce wa ɗan ƙane, a yawancin masu irin wannan sana'ar ba wani shiri da muke da shi kafin mu shiga, sai dai an shige ta ake ƙoƙarin yin shirin. Dan ka ganni nan daga fara wannan sana'a zuwa yanzu ban taɓa ɗaura guru ba ko wata laya da sunan maganin kura. Sai dai mutum ya kiyaye da bata abinci kawai, dan in tana jin yunwa komai zai iya faruwa, inda tsautsayi sai ta ta'adi. Dan ƙane da ya ji duk lamarin taurin kai ne, baya buƙatar wani shiri, sai ce da wannan gardi, dan uwana, na ji ka ce sai da ita za ka yi, da na baka dan wani abu mana, ni ma na je na nemi abinci daga ita, tunda ni nan yanzu ba da wani tudun dafawa. Gardin nan da ya ji bayanin ɗan ƙane kuma ya ji zai rabu da kura a cikin ruwan sanyi, sai ce da ɗan ƙane, to ai wannan mai sauƙi ne, ba na abin da ya samu. Ɗan ƙane ya sa hannu aljihu ya ɗebo kuɗi ko ƙirga bai ba, ya ba gardi ya karɓa ya sa aljihunsa, ya miƙa ɗan ƙane igiyar kuran nan, shi kuma ya karɓa don ciniki ya faɗa. An ce rigimar duniya da mai rai akan yi ta. Hakika ko ba komai ɗan ƙane mutum ne mai taurin zuciya, don ba shi da tsoro, kuma duk abin da ya sa kansa zai yi to sai ya yi shi. Duk inda kure ya riƙa na wajen ɗan ƙane ya wuce nan, dan daga nesa in mutum bai matso kusa ba sai ya zaton saurayin jaki ne, sai dai in ya matso kusa a ga namijin kure ne. Kai ko a cikin kuraye ma kuren da ɗan ƙane ya saya kai kure. Amma shi ɗan ƙane duk girman kuren nan ba shi tsoro, sai Allah Allah yake su je kasuwa ya fara cin riba abin. Ko da su ɗan ƙane suka je kasuwa, sai gardin nan yawa ɗan ƙane sallama suka rabu. Ɗan ƙane ko sai ya shiga kasuwa da kuren a hannunsa, duk wanda ya kalle shi sai ya sake kallonsa saboda girman kuren. Shi kuma ɗan ƙane da yake ya ga gardin nan yadda yake wa kuren nan tun farkon haɗuwarsu, sai shi ma ya fara zungurin kuren, kuren ya fara gunji. Ga kuren da wani gunji mai ban tsoro. Nan da nan sai ɗan ƙane ya fara bin rumfuna, duk rumfar da ya je sai an masa kyauta saboda girman kuren. Abu kamar wasa kafin kasuwa ta tashi sai ga ɗan ƙane ya samu ninkin kuɗin da ya sai kuren nan kamar 10. Da ya huta ya je ya samu wani wuri ya ɗore kuren. Duk da kuren nan ne ya sanadiyar da ɗan ƙane ya samu kuɗi, sai kasa sai masa abinci. Sai kashi ya je ya samo masa irin kashin nan ma da za a zubar. Kuren nan ya ɗan ci wanda zai iya, ya bar wanda ba zai iya ci ba. Ɗan ƙane ya kwashe ya zubar. Ɗan ƙane yana cikin huta a kasuwa sai ga sarkin kasuwa yana zagawa, yana zuwa inda ɗan ƙane yake sai ya tsaya suka gaisa. Yaran sarkin kasuwa suka yi wa sarkin kasuwa bayani, shine wannan bakon mai kuran. Sarkin kasuwa ya ce da ɗan ƙane, ya ba ka zo mun gaisa ba? Na ji daɗi da zuwanka, don duk wanda zai kawo mana ziyara muna murna da zuwansa. Da ɗan ƙane ya ji an ba shi fuska sai ce da sarkin kasuwa, ai dama yallaɓai zan zo wajenka ko dan saboda masauki ma, dan irin mu baƙuntan mu tana da wuya. Sai sarkin kasuwa ya ce, ai ba komai, ka zo mu je a nuna maka inda zaka sauka. Ɗan ƙane ya ja kuran nan aka nuna masa masaukinsa. Ya je nemo waje mai kyau ya ɗaure shi. Tunda kuran nan ya shiga hannun ɗan ƙane ya san ya shigo mugun hannu ko ta wajen abinci. Dan sau ɗaya yake ba shi abinci kuma baya isassa. Kuma gashi ɗan ƙane ya yanka akan gaba, domin ya shigo gujungu da kafar dama. Mutanen gari sai zuwa wajensu suke yi, wasu suna karɓar kashin kuran dan laƙani, wasu kuma yara suke kawa ɗora su kai maganin danshi ne, wasu kuma ruwan da kuran ya sha ya rage da shi suke haɗa nasu laƙanin. Kowa dai da irin abin da yake tafa da shi. Nan da nan a cikin kwanaki 7 kafin ranar kasuwa ta sake zagawa, ɗan ƙani ya samu abin da zai fitar da zakka. Amma duk da irin alherin da yake samu, kuran nan bai san ana yi ba. Sai dai hawa da yake sha a wajen yara har ma manyan da maganin danshi. Ana gobe ranar kasuwa za ta zago, kuran nan saboda yunwa da wahala sai kwanta ya ta murƙususu yana neman mutuwa. Ɗan ƙani ku hankalinsa in ya dubu ya tashi, ba dan komai ba saboda ya san in gari ya waye zai samu alheri a kasuwa. Don haka sai ya sauri ya shiga gari ya cinikin wani ƙaton rago ya biya. Idansa a rufe yake, shi yasa ya sayi irin wannan rago, bai tsaya neman ƙarami ba, Da ya siyo ragon ya sauri ya kawo shi gida, yana zuwa yanka shi. Dama kuren ya sha mugun ɗauri, irin ɗaurin da ake masa yana ji yana gani za a iya babbaka shi babu yadda zai yi. Ɗan ƙana na zuwa sai cire masa takunkumi ya jefa masa rago. Wannan kuren yana ganin tarin ragon nan sai ja shi gabansa ya ta ci. Kuren nan babu abin da ya bari ya cinye shi tas. Ɗan ƙana ya kawo masa ruwa ya sha. Ko da kuren nan ya ƙoto ya ƙoshi ya kwanta sai bacci ya ɗebe shi. Bai farka ba sai da gari ya waye. Gari na wayewa sai ɗan ƙane ya sake shiga gari ya siyo masa nama mai yawa ya bashi. Kuren nan ya sake ci, ya bashi ruwa ya sake sha. Nan da nan sai ƙarfi ya zo masa. Sai wata miƙa yake yi. Da rana ta fito sai ɗan ƙane ya kwanto kuren na ya nufo kasuwa. Jama'a ku suka dawo masa baya. Tun daga yadda kuren na yake takawa ɗan ƙane ya san ya canza. Dan wani lokaci maimakon ɗan ƙane ya ja kuren, kuren ne yake jansa. Amma haka ya lallaɓo shi suka taho kasuwa don ya san alherin da zai samu. Da ɗan ƙane ya zo kasuwa ya ne yana zungurin kuren na yana gunji, jama'a kwana ta bashi kuɗi. Da haka shi ɗan ƙana akan kansa ma baya tuna da abinci balle kuren. Da yamma ta yi sosai sai kuren ne ya sake neman abinci dan ɗan ƙane ya tara masa yunwa da gajiya da kuma ƙishirwa. Kuren nan sai gumi yake kamar mutum. Da kuren ne ya ga babu sarki sai Allah, kuma ya fuskanci ɗan ƙanin manufarsa ta ya hallaka shi ce da yunwa tare da azaba. To yayin da suka je layin yan koli da yake waje ne da ya tara dattijai, al'ada na tasiri a wurin, sai ruwan kuɗi suke wa ɗan ƙane. Sun je gaban wani ɗan koli kenan kuma an yi musu damun fura-fara ƙoƙo. Ɗan ƙane ya zunguri kuren na ya gunji, ɗan ƙane wani doro da kuren na ya bi shi ya turmushe. Jama'a kuwa sai kallonsa suke suna dariya, sun ɗauka wani sabon salon wasan ɗan ƙane ya canja. Can sai ɗan ƙane ya fara ihu a ka taimako jama'a. Ɗan kolin nan sai ya zumbure tashi a guje, garin gudu duk furen nan ta juya a fuskar ɗan ƙane. Jama'a kuma da suka farga sai suka fara gudu. Shi kuma kure yana ta yakushin ɗan ƙane. Ba dan takunkumi ba da tuni labari ya sha bamban, dan halaka shi zai. Ɗan ƙane da yana ƙasa yana yunƙurin kubcewa garin ya ƙwace, sai ɗan ƙane ya cire kure takunkumi. Jama'a da suka ga ba takunkumi a jikin kuren nan sai gudu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kasuwa ta yamutse. Shi dai kuren nan da ya ji babu takunkumi a bakinsa sai ya ɗaga ɗan ƙane ya bazama cikin kasuwa. Can da ya hango kara sai kuren ya wajen, yana shiga cikin karan nan duk ya hargitsa wurin. Duk dabbar da ta gan shi ko da tana ɗaure ne sai ta tsinke ta yi wani waje. In ma a hannun mai ita take sai ta kubce. Duk waje ya mutse kamar tashin duniya. Jama'a ku sai tambayin mai kuren suke don su halaka shi. Dan ɓarnar da yau mutane da asarar da ya jawo ko da numfashinsa ba zai iya biya ba. Na haka da ɗan ƙane ji duk jama'a suna neman sa sai ya bo kuren a guje. Shi kuma kuren ya dawo da gudu da wani ɗan ƙanƙanin rago sabon haihuwa a bakinsa. Shi kuma ɗan ƙane ya dage na tabinsa a guje. Ko da suka yi nisa ɗan ƙane sai canja hanya. Dama fakewa ya da bin kuren nan ya gudu ba kama shi zai ba. Kuren nan da ya hanga sai ya gano ɗan ƙane sai ya bi shi. Ɗan ƙane garin gudu sai ya buge wani mutum akan jaki, shi da jakin su taho kasuwa. To ko da ɗan ƙane wannan ɓadda bami sai ya dawo da gudu ya ɓace mutane. Wannan rana dai mutane sun ci baƙar kasuwa, dan duk wanda ya halarci kasuwar asara ya maimakon riba. Ɗan ƙane yana cikin tafiya a daji sai tarar da wani ƙaramin gari ya tsaya ya huta ya ci abinci. Yana zaune suna hira da mutanen sai ji suna cewa za su taho kasuwa ne. Wani daga cikinsu ya ce zai kai dokinsa ne ya siyar. Da ɗan ƙane ji kalamin wannan bawan Allah sai ce ko hutar da kai zan yi ne na sai dokin nan in dai bai fi ƙarfi na ba. Da mai doki ya sami mai sai a cikin ruwan sanyi sai ce da ɗan ƙane, me zai hana in sayan ma rabanka ne? Sai je ja dokin ɗan ƙane ya gani, suka yi ciniki aka sallama ɗan ƙane ya biya a cikin irin kuɗin da ya samu albarkar kuren nan nasa. Bayan ciniki ya faɗa tsakanin mai doki da ɗan ƙane sai ya harama ya ɗora doki siddi ya hau ya gaba, yana tunanin wata lalatar da zai kuma. Sun ma makunshin cuta, ɗan ƙane ya yi nisa ya yi girman dabbobin dawa, yana girma yana ƙara ɓata. Duk da lalatar da ya da kuma isharar da aka nuna masa a kansa ta zahiri, amma bai sadu da ba. Yana cikin tafiya sai ya ƙaraso wani babban gari wai shi Magaga. Ya karya linzamin dokin sai ya shiga garin. Kafin ya ƙarasa sai ya tsaya ya sauka da kan dokin. Ya kari itatuwa kuma ya ɗebi ganyayyaki ya ƙunshe abinsa. Shi kansa bai san irin itatuwan da ya ɗiba ba, amma ko da ya shiga gari ya nemi abinci ya ci ya ƙoshi, ya ba dokinsa shi ma ya ci ya ƙoshi, ya masa ban ruwa sai sake jefa masa siddi. Ɗan ƙane sai cikin garin Magaga ana zara idanu da wata ƙatuwar bulala a hannunsa. Yana cewa ku mayu yau ƙare ku ta ƙare, duk inda kuke ku fito da kanku kafin na bayyana ku.
Kuma idan da masu wata larura su zo ga magani, yau Allah ya kawo sarkin mayu da kansa. Ɗan ƙane ta faman ihu a gari, bakinsa har kumfa yake. Jama'a gari kuwa da suka ji kuraren ɗan ƙane sun ɗauka da gaske yake yi. Suka yi ta fitowa sayan magani ko ta ina sai zuwa ake. Gashi kuma ya ƙarfafa musu gwiwa, sun gan shi akan ingarman doki. Hakika ɗan ƙane baya ganin zaro sai ya tsinka. Ya wuni yana abu ɗaya, kuma kuɗin da ya samu ko kuran nan bai tara masa ba. Amma da yamma ta ya ga ya samu karɓuwa a garin, har zagin mayu yake yana cika baki cewa duk mayan da bai bayyana kansa ba zai kamo shi, ya nuna jama'a shi. Ɗan ƙane yana ta yin wannan kurare sai biyo ta wata hanya inda wata mata take toya ƙosai. Wannan mata kowa ya san cewa mayya ce a cikin wannan gari, kuma kowa yana shakkarta. Tuntunin daman jama'ar gari sun gama tsorata da wannan mata, kuma gashi ɗan ƙane yana ta cika baki ya biyo ta hanyarta. Na haka jama'a suka biyo wajen a guje don su ga yadda sarkin mayu ɗan ƙane zai muzanta wannan mata. Daɗin daɗawa gashi an tsane ta a wannan gari, musamman maƙotanta, saboda duk mutuwar da aka yi su dama ba sa cewa Allah, sai su ce ai wannan mayya ce. Wannan mayya Allah ne kaɗai zai iya mata sakayya, don ko aikin mutum ya gaji sai ce wannan mayyar ta kama shi, balle mutum ya ji kansa na ciwo ko wani ɓangare a jikinsa. Ko da ɗan ƙane ya ƙaraso wajen wannan mayya ya tsaya yana ta zage-zage yana cika baki. Wannan baiwa Allah kuma jama'a sun kewaye ta su ga yadda za a yi. Ɗan ƙane yana cikin wannan kurare sai ji cikinsa ya kulle, ya wata ƙara. Jama'a sun zaci duk firgita wannan mata yake. Sai suka ga ya faɗo ƙasa sharaf kamar kayan wanki, yana amai yana gudawa. Ko da jama'a suka ga haka kowa sai kafarsa ta kai shi. Shi ko ɗan ƙane ya sharaf sharaf a cikin najasa. Ko da mai gari ya samu labari sai ya tura aka ɗauko ɗan ƙane, bai san ma inda kansa yake ba. Mai gari ya tura aka bai wannan mai ya haƙuri, sannan ɗan ƙane ya samu kansa. Duk mutanen gari suna ta al'adabi yadda reshe ya juye da mujiya haka. To dama yan mata yi wannan masifa ta faɗa ɗan ƙane. Dare na yi ko ɗan ƙane ya samu ya taɓa kalaci sai bacci ya kwashe shi. Da gari ya waye ya farka, mai gari ya sake sawa aka kai masa kalaci ya taɓa. Shi da ya gama tsorata da wannan gari sai ya ƙoƙari ya sallama da mai gari. Duk zalamarsa da son abin duniya sai da ya manta da dokinsa, domin ta kansa yake ba ta dokin ba. Rigar da ɗan ƙane ya kwanta da ita, da ita ya tashi, ya kaɗe a barsa ya shafa ya ji babu komai, sai hankalinsa ya tashi, don ba shi da kuɗin ma da zai guzuri. Na haka sai ya sake dukawa wajen mai gari ya nemi ya taimaka masa da abin da zai guzuri. Mai gari ya taimaka a ɗan ƙane ya godiya. Zai wuce mai gari ya tuna masa da maganar dokinsa. Da ɗan ƙane ya tuna yana da kadara sai a je zuciya ya nemi mai gari ya sai dokin nan. Mai gari da ya ga dokin nan yana da kyau ya biya kuɗin ya ɗaure kayansa. Duk da ɗan ƙane ya samu isasshen guzuri baya farin ciki, sai Allah Allah kawai yake bar garin, ya sallama ya gaba. Da haka da ya gaba sai kama tunani na cewa me zai kama. Gashi ya ga damfara sai da magani akwai ci, amma yana ji yana gani za ta kai shi ga halaka. Yana cikin tafiya yana tunaninsa sai ya ga wani mutumin ƙasar Nijar, ya ga an tara masa ƙore yana ɗinkewa ana ta bashi kuɗi. Nan da nan sai ɗan ƙane ya raba suka gaisa da wannan mutum. Da ya ga ya raɓe shi ya kuma bashi fuska sai ya tambaye shi sirrin wannan sana'a ta gyaran ƙore, wato gyatte kenan. An dace wannan gyattan ba shi da mugunta. Nan ya ja ɗan ƙane ya nuna masa wannan sana'a ta gyattai. Ɗan ƙane da ya koyi sana'a gyattai sai ya shiga gari yana cewa gyartai gyartai. Duk inda ya zaga sai ka ji yana gyartai gyartai. Waɗanda suke da buƙatar musu aiki su bashi, in ya gama ya gaba. Yana cikin tafiya a cikin wani lungu yana ta faɗin gyartai gyartai. Wani yaro da babansa suna zaune, ɗan ƙane kuma ya zo wucewa. Ko da yaro ya ji an ce gyartai sai ya zaci wani abinci ne. Sai ya ce da babansa, baba zan ci gyartai. Ko da ɗan ƙane ji yaro ya ce zai ci gyartai sai ya zura da gudu, dan ya zaci yaron maye ne. Shi ko harka ta mayu ya gama tsinkewa da ita. Wannan gudun da ɗan ƙane ya yi sai ya wajen Kano, ya sauka a wata unguwa wajen Dala da Goron Dutse. Ɗan ƙane da ya rasa tudun dafa, shi kuma duk sana'ar da za ta kawo kuɗi da wuri ita yake so, ko da gaskiya a cikinta ko babu. Ɗan ƙane ya taɓa yin lebura a asibiti. Lokacin da yake aiki a asibitin, shi aikinsa tattare kayan marasa lafiya ne ya kai wajen wanki. Amma jama'a har dokta ake ce masa, yana ba mutane magani yana kuma yi musu allura. A wannan lokaci ya samu kuɗi, har ma ya watsar da aikin ya shiga duniya saboda zara irin tasa. Da haka da ɗan ƙane da Kano sai tuna da fa shi dokta ne. Sai su yi allurai da kwalaben magunguna, shi kansa bai san irinsu ba.
Ya riƙa zurkuɓa mutane allurai yana ba su magunguna. Wasu mutanen da ɓatan basira suke. Duk wanda ya ji kansa na ciwo ko bayansa, maimakon ya tafi asibiti, sai a tura a kira Dr. Ɗanƙani ya masa allura. Shi kansa bai san amfanin alluran da suke wurinsa ba. A wannan lokacin irin mutanen da Ɗanƙani na kasta ba za su ƙirgu ba. Wasu ya lalata musu hannu, wasu kuma ƙafarsu ta shanye. Ko inna da ake zagi ba ta ɓarnar da Ɗanƙani ba. Abin mamaki kuma jama'a sun kasa ganewa, masu tsautsayi sai zuwa suke yana ta zuba musu allura. Ana cikin wannan hali sai Ɗanƙani iya wani mutum allura ba daidai ba, a take a wurin mutumin nan ya mutu. Ko da jama'a suka ga haka sai suka riƙe Ɗanƙani, masu duka na yi, masu zagi na yi. Iyalan mamacin suka ce a bashi kada a kashe shi. Nan dai 'yan sanda suka iza ƙiyarsa, suka yi masa irin riƙon nan mai tsauri, ƙafarsa ko ƙasa ba ta taka sosai. Wani ya riƙe ƙugun wandonsa tsam. Ko da aka iza ƙiyar Ɗanƙani sai ofishin 'yan sanda. Can ya je gama shan wahalarsa, iyalan mamacin suka yafe masa daga baya. Ɗanƙani da ya samu kansa sai ya yanke shawara a ransa ya canza sana'a. Sana'ar magani ba ta karɓe shi ba. Shi dai Ɗanƙani kogin Jakara ne, in an zub da shi a birni a sha shi a ƙauye. Da ya gama yanke shawara a ransa sai ya bar unguwar da yake sai wajen Fage. Fage matattara ce ta 'yan birni, don haka masu sana'a abinci suna samun alheri a wurin. Sai ya kafa tebur na sai da shayi, in ya fara daga magariba sai gari ya waye. Yana dai ta samun ciniki abu kamar wasa. Sai Ɗanƙani ya kahu. Sana'arsa ta yi ƙarfi sosai, 'yan birni suka ɗaure masa gindi. Ɗanƙani ya gama karɓuwa wajen 'yan birni, duk tsokin Fage babu inda ake shayi mai kyau kamar nasa. A wannan lokaci kuwa Fage ita ce Kano. Dan duk wani wanda yake ganin shi ɗan birni ne ko kuma yana so ya ci abinci mai kyau sai ya dangana da Fage. Domin Fage waje ne da abokai ke taruwa su yi zumunci, musamman ma waɗanda suke ganin sun fahimci rayuwa ta zamani. Jama'a kan ce duniya budurwa ba, Ɗanƙani ba iya cin duniya da tsinke ba. Ko da ya ga yadda 'yan birnin Kano suka karɓe shi, sai kuma ya shiga shakkinci. Ya zama na wai shayin ma ba kowa da kowa ake sayarwa ba, sai wanda ya goge ya dace da zamanin da muke ciki. Gani yadda kasuwa ta buɗe Ɗanƙani ido, sai 'yan birni ko kuma shakiye suka kewaye shi, nan ne wurin hirarsu. Kuma nan wurin ya fi ko ina cika ana hira. In mutum ma baya shan shayin Ɗanƙani, gani ake kamar kansa bai waye ba. To sai Ɗanƙani ya zama ya kafa doka, wai in mutum zai sha shayi a wurinsa ba dama ya gutsuri burodi ya tsoma a cikin kofin shayin, wannan ƙauyenci ne. In ko mutum ya haka, daga wannan lokaci har abada Ɗanƙani ya daina sai masa da shayi. Da dai aka kwana biyu, 'yan birni sun yarda da wannan dokar ta Ɗanƙani. Ganin 'yan birni sun ji sun gani, sai lamarin nasa ya wuce gona da iri. Sai zama na duk mutumin da ya zo shan shayi ya gutsuri burodi ya tsoma a cikin kofin shayin ya kai bakinsa, sai dai ya ji an kwashe shi da mari. Ana marin mutum sai ka ji 'yan birni sun ruɗe da kuwa gaba ɗaya da shewa, su ce ya tsoma, ya tsoma, ana ta dariya. Wanda aka mara haka zai tashi ya kaɗe riga, babu abin da za a yi. Dan in mutum ya ce zai yi rigima, ganin yadda shakiyai suka kewaye Ɗanƙani, ba wata riba mutum zai samu ba. To ma sauraron mu, nan za mu sa aya a cikin wannan shiri inda muke karanto muku littafin nan Suda, wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Da fatan wanda ya saurara zai wa mawallafin addu'a. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.